Nan direban adaidaita sahu Auwal Salisu ya samu gudunmawar naira miliyan 250 na tallafin karatu tare da bashi zaɓin duk makarantar da yake so ya gudanar da karatunsa a faɗin duniya. A wani taron shugabanci da raba kyaututtuka wanda jaridar Leadership take gudanarwa kowace shekara, wanda ya gudana a jiya Talata 5 ga watan 3 na shekarar 2024 a birnin tarayyar Abuja, an gayyaci matashin nan Auwal Salisu ɗan jihar Kano wanda ya halarci wurin taron. Inda kuma a nan ne aka jiyo tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya jam'iyyar Labour Party Peter Obi tare da mataimakinsa sun ayyana bashi gudunmawar miliyoyin kuɗaɗe da ɗaukar nauyinsa ya gudanar da karatu a jami'ar Vest mai zaman kanta da ke birnin tarayyar Abuja. Wanda aka ɗauki nauyin nasa tun daga farkon karatunsa har ƙarshe, kuma aka ɗauki nauyin komai da komai. Taron wanda ya samu halartar mabambantan gwamnonin Najeriya. A gefe guda, wasu rahotannin sun bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kasance guda daga cikin wanda suka karrama wannan matashi, wato Auwal Salisu, tare da bashi gudunmawar naira miliyan 50, inda gwamnonin jam'iyyar APC su ma suka ba da gudunmawar naira miliyan 50. Shi ma gwamnan jihar Neja aka bayyana ya ba da kyautar naira miliyan 50. Haka zalika ministoci su ma sun ba da kyautar naira miliyan 50 da sauran kyaututtuka da jimillarsu ya tasamma naira miliyan 200 wanda aka ayyana an bashi gudunmawa. Kazalika an bashi damar ya zaɓi makarantar a kowace ƙasa a faɗin ƙasashen duniya. Duka wannan gudunmawa dai ta biyo bayan halin da Auwal matukin adaidaita sahu a jihar Kano ya nuna tun a watannin da suka gabata. Ma'ana dai tun a shekarar 2023, wanda yana tukin adaidaita sahu ya ɗauki wani fasinja ɗan asalin ƙasar Chadi wanda ya zo siyayya Najeriya jihar Kano. Inda kuma fasinjan ya manta miliyoyin kuɗaɗe da suka sa sama da miliyan 15 a cikin adaidaita sahun Auwalu. Daga bisani Auwalu ya gansu kuma ya garzaya zuwa gidan rediyo tare da ba da cikiya wanda aka samu mai wancan kuɗi da ya zubar da kuɗaɗen nashi. Wannan ta sanya Auwal ya fara samun karramawa mabambanta da gayyata da yake samu daga mabambantan manyan mutane masu riƙe da mabambantan madafun iko, ciki har da masarautar Kano da kuma majalisar jihar Kano da sauran manya-manyan mutane a Najeriya da kuma ƙungiyoyi mabambanta. Inda kuma take aka saya masa a daidaita sahu sabo bayan gudunmawar kuɗaɗe masu nauyin gaske da yake ci gaba da samu. Wanda in za ku iya tunawa, ko a ƙarshen shekarar da muka yi ban kwana da ita, wani banki a Najeriya ya gayyace shi tare da bashi kyautar miliyoyin kuɗaɗe bayan karrama shi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.